Siraju, wayo na shiga uku. Wayo Allah, na shiga uku. Wayo na shiga uku.
Komai nisan dare, komai nisan dare, wataran zai zama safiya. Mai haƙuri wataran shi zai dafa dutse ya sha romansa. Mai aikin sauri wataran zai yi ɓari ya kwashe abinsa. Duk mai sarai ko mugun hali wataran ya guje rayuwarsa. Komai nisan dare, komai komai nisan dare, wataran zai zama safi. Komai nisan dare, rana ta fi shi.
Alai Bashir, billahi lazi la ilaha illa huwa, baka isa ka dawo da ni baya ba. Wai kai wani irin maye ne ne? To bari, tun farko ina shawartar ka da ka gaggauta ka fita daga wannan harkar. Wallahi ka gaggauta ka fita daga wannan harkar tun kafin lokacin da dama ya zo maka, wallahi. Baka isa ba, wallahi baka isa ba. Na gaya maka ka gaggauta janyewa daga wannan, wallahi kaga in ba haka ba za ka tsinci kanka za ka nan dan alaka fasa mu zuba da ni da kai. Au, haka ce? Shikenan. Bari in tabbatar maka, wallahi matsawar kai wa kanka wannan gangancin, ni ko wallahi ni akan komai kan bukatata ba abin da ba zan iya yi ba. Na gaya ma. Bari in gaya maka, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba. Har kai ka isa ka ce za ka haɗa kafaɗa da kafaɗa da ni? Waye kai, guda nawa kake? Har da zan rinka bibiyar ka ina cewa ka janye min takara.
Wannan rabul jumana, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Sai da ka shekara 3 kacal kana zaune a gida sannan za ka zo ka ce wa mu janye mata takara, har kana magana wani kuɗi a baya? Eh?
Ai bara ka ji tukunna. Takara ba zan janye ba. Da haka kake magana wasu kuɗi a baya. Mu kake bi bashi? Mu baka saka ce kana bin bashi ba. Alfarmar da muka ma, billahi allazi la ilaha illa hu, baka saka biya ta.
Ni kwa ni nake bin ku bashi. Ni na biyo ku bashi da kai da shugaban jam'iyya. Irin makudan kuɗin da kuka karɓa, kana da san cewa ban san abin da nake ba ne? Ba ku nake fa ba lissafi.
Mu ba san abin da muke
Ko ba haka ba? Eh? Ka san duk abin da kuke ai biyan ku ne. Ya malam, biyan ku ne, ba alfarma kuka yi min ba. Biyan ku ne.
Alfarma muka ma mana. Shekarar ka 3 a gida kana zaune ba abin da kake, yanzu ka zo ka ce wani kana bin bashi ko a janye ma takara akan me? Ba za a janye ba.
Haka ka ce.
Na faɗa na sake faɗa, billahi allazi la ilaha illa hu, ba za a janye ba.
Haka ka ce.
Na faɗa na sake faɗa.
To shikenan, mu zuba mu gani dan halakka fasa.
Kuma baraka tsaya ban ka ji in gaya maka.
Eh, ina sauraron ka.
Ko ka yadda ko ka yadda, a shirye nake dan karɓi duk wani ƙalubale da zai bullo daga gare ka, wallahi a shirye nake.
To mu zuba mu gani da ni da kai.
Mu zuba mu gani din sosai ma kuwa. Har za ka ce wani menene menene.
Gwara da na ji daga bakin ka.
Yau ka ji mana sai menene.
Kuma na fahimci komai ai. Ta da motar.
Haba malam, me haka? Kawai ina tafiya zaka zo ka wanta da ni a hanya.
Ke, ya ina miki magana kina wani shashan kanshi? Ko dan kin ga na zo miki a nutse?
Kaga malam, ko ka gana maka kala da wanda zan tsaya na saurare ka.
Ashe karama yar iska ce. Ai da kin tsaya mun kashe boss. Ba da kere na yawo, zabo na yawo, wata ran za a haɗu. Ko banza na.
Kaga dai irin abin da suka faru. Ko? Kuma kaga ita Hajiya dama abin da take so kenan. Tunda kayi wannan ka daure ka ci gaba dai. Ko ba haka ba? Waya maganar wannan malamin nan ne.
Wallahi yana nan, ba abin da ya ce.
Ha, bai ce komai ba? To ai ni ku nake saurare.
Wallahi ba abin da ya ce.
Amma ni wannan abin to ai ban ji daɗin sa ba. To ba komai. Yanzu mu biya wancan kantin mai sayayya sai mu wuce gida ko?
To.
Zan baka wata lamba sai ka kira min ita. Ina so zan yi magana da inspector ne.
To.
Saboda akwai wata muhimmiyar magana.
To.
Eh.
To.
Eh. Bara mu je. Sai ka tuna mun ko?
To, zan tuna.
Yawo. Ko kuma ba haka za a yi ba. Ka duba cikin phone book ɗin nan. Za ka ga wata lamba na rubuta SAS.
To.
Sai ka abin nan.
To.
Su za
Ita ce wanda namba ka ce za ka
Wanda aka ga rubuta SAS ɗin nan.
Okay.
Ita za ka kira mu.
To.
Eh. Bara mu shiga gari tukunna.
To.
Me ya faru ne yan lele? Ina fatan dai ba faɗa taɓa miki aka ba. Na ganki kin zo kina ta. Me ya faru?
Wa zai taɓa ta? Kai ma dai ka san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
To ai tatsuniyar ta yau ce ban fahimta ba. Ko umman taki ce ne? To menene faɗa min, faɗa min. Ana wani
To ai kai ma daddy ka sani as usual.
Alhaji kenan. Fita shawagi har da yara 'yan ƙanana. Baka san kowane irin hatsari zai iya faruwa ba.
Lafiya?
Lafiyar kenan.
Hello? A'a, abin da nake buƙata, komai ya tafi kamar yadda aka buƙata ɗin ko kuma akwai maganar gyara?
Tashi ki bi shi, ki je can ki tai mishi shagwaɓa.
To, ya yi daidai haka.
Komai nisan dare ka duba, dukkanin safiya ta fi shi. Komai nisan dare, komai nisan dare.
Kuma iya wuya ina tare da ke, baby, iya wuya.
Saura kiris ta fashe, Arewa 50-50. Arewa 50-50, saura kiris ta fashe. Ina fitattun jaruman wasan Hausa da mawaka, marubuta fina-finai, masu shiryawa da bada umarni, masu wasan barkwanci da dai sauransu. Shahararren cibiyar nan ta Arewa 50-50, wanda ta saba shirya gagarumin bikin taron karama jaruman fina-finan Hausa da mawaka. A bana ma Arewa 50-50 ta shirya gagarumin bikin karama 'yan fim da mawaka da masu shiryawa da bada umarni na shekarar 2022. Wannan dai dama ce ga matasan jarumai masu tasowa da mawaka masu shiryawa da bada umarni da ke faɗin Kano da Najeriya har ma da makwabtan ƙasar nan wanda suka haɗar da Nijar, Kamaru, Chad da Togo. Arewa 50-50 Award na maraba da ku domin shiga gagarumin karama jarumai da za ta yi na bana. A yayin taron karama jaruman, Arewa 50-50 Award ta shirya gagarumin award kala-kala wanda za ta karama manya da ƙananan jarumai da mawaka. Domin ƙarin bayani ko kasancewa ɗaya daga cikin wanda kake so a karama ka a yayin wannan biki na bada awards wanda Arewa 50-50 ta shirya, za ka iya tuntuɓar mu akan lambobin waya da suka haɗar da 07068918536 ko 07066365217. Kada ku bari a baku labari. Arewa 50-50 Award, da bazarku muke rawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi, wanda aka sani da cewa ɗan gado. Wanda ni harkar aljanu gadonta ne a wajen babana, ba ɗan shige ba ne. Mutane kamar yadda suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, kuma akwai na gado wanda kakanni da kakanni sun yi aiki da shi sai ya bi 'ya'yansu. Akwai kuma aljani namijin dare wanda yake hana ɗiya mata arme, wanda bai barin mace ta yi arme kwata-kwata. Wani kuma zai bata ta yi arman amma bai barin ta zauna lafiya da mijinta. Za ga ana ta samun saɓani har ya sa su rabu. Wani shi kuma hana haihuwa ne yake kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuransa. Za ga wani ɗan kasuwa ne, kasuwanci kamar zai ci gaba sai ga kuma ya yi baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya gama karatu amma aiki sai ga ya ƙi samuwa. To ni gabaki ɗaya Allah ya hore, da izinin Allah duk inda kake a faɗin duniyar nan, in dai ka samu lamba ta, zan raba ka da shi kai tsaye insha Allah. Sannan ni aiki na inda ya sha bamban da saura. A ce aljani ya zuba ma cuta a jiki kana jin ciwo, zan sa ka sa hannu ka riƙe wurin daidai wurin da yake ma ciwo. To kamun ka saki nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, ko ta waya ko a fili mutane sun sani haka ne lamarin yake. Idan ana son ƙarin bayani za ku iya kiran lambobinmu kamar haka.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Amma wanda aka fi sani da ɗan Borno. Allah makaɗaici mai rinjaye ya sanar da mu maganin cutar nan ta HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Kawo yanzu wasu sun karkata akan cewa ba maganinta, sai dai a sha wanda za ta kwanta. To mu Allah ya sanar da mu shi. Sakamakon gada da muka yi a wurin iyayenmu, har ma muka ƙara samun ƙwarin gwiwa game da malamanmu. Wanda aka ce wani akasi ya haɗu da wannan larura ko kuma asali ma ya gaje ta, to da yardar Allah matuƙar muka ba shi magani yana rabuwa da ita, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Shi kuma wannan ɓangare ne na masu cutar sikila. Tsakanin namiji ko mace, in dai mai larurar sikila ya yi amfani da wannan maganin, da yardar Allah ko haifansa aka yi da sikila, maganin yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa kaga yana rabuwa da ita. Ita ce idan mutum ya kamu da ita, za a ce masa inda wato har ma ka ji ya ce wato kiliya, alama alhalin kiliya su ne.
To matuƙar muka bashi ɗo'on and ɗiɗi and tati and nai and joy, to da yardar Allah ko gadon larura yayi za ka ga yana rabuwa da ita cikin yardar Allah.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna birnin Kano, sai su same mu a Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna birnin Maiduguri, muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Sannan albishirinku mutanen Dambuwarat da ke birnin Maiduguri. Muna bakin kasuwa na Dambuwarat. Muna aiki ranar Litinin da Talata na kowane sati a bakin kasuwa. Sannan mazauna jihar Gombe, muna garin Billiri, unguwar Bishiya. Muna aiki ranar Juma'a da Asabar na kowane sati. Mazauna ƙasar Chadi sai su samu wakilinmu Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly. Muna da sahalewar hukumomi daban-daban. Hakan ne ma yasa aka yi mana rigista na shaidar maganin yana yi.
Kariya a gurin masu ƙina inda ka sanyo kafa ni ba za na taka.
Eh, jajirce kar ki bar ni ko da na zuga ki, gaske nake san ki, tabbas ba zancen mafarki.
Soyayya na ya dace, gashi ina da shauƙi, shi wanda ya damu raina yau na samu sauƙi.
Ban iya komai a raina sai dai ambatan ki, dan haka na shirya komai zan kawo sadaki.
Mai haƙuri wataran zai je babban mataki, na zan masarauniya kai ko ka zan masarki.
Shirya in je da ke yawon shaƙatawa, doki zaki hau ko dai mota zaki tuka.
Komai nisan dare, komai nisan dare.
Komai nisan dare, kowa ya san gari zai yi wayewa. Mai yayi zafi harshe ke mun nauyi, zan furta zuciya ta amsa ke ce ra'ayina.
Duk nisan jifa ƙasa an ce zai yi an fara, ranar wanka ai cibi bai ɓuya.
Inda masauki nunawa baƙonki, na yi mafarkin alkhairi gana ki. Abin da yake ruhi na shi zan baki, wanda ya san ciwon so baya naki. In kika amsa sai kin sha mamaki, zuciya ba ta da burin aiki.